Ina jin guda biyu za mu iya amsawa yanzu. Wannan ta ce mata da miji ne, bayan sun yi sahur kuma sai suka fara mu'amala ta aure, ba su ankara ba sai suka ji assalatu, menene hukuncin azuminsu? Alal haƙiƙa, kafin in faɗi hukunci, abu ne da yake da muhimmanci kuma da jan hankali akai. Al'amari na addini ya kamata mu riƙa kamanta kiyaye ƙa'idojinsa ba da rugonsa da wasa ba. Allah ya ce: "Uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum." A daren nan tun daga shan ruwa har ba a samu wani lokaci ba sai gab da shan da ɗaukan azumi da za a sa yanayi a cikin la'alla wani rudani ko kuma ya zamanto kamar akwai nau'i na ganganci ko wasa a ciki. Ya kamata a lura, bai kamata a riƙa wasa da sha'ani irin wannan ba. Amma abin da ya shafi hukunci, za mu iya cewa da zaran an ji mai kiran sallah ya fara kiran sallah, alama ce ta cewa me lokacin azumi ya fara. Da haka daga nan a yi ƙoƙari a iyakance koma menene. Idan an kamanta haka ta yadda kamar mai cin abinci yana cikin cin abinci ya ji an yi kiran sallah, ko ya niyyaci da ya ci abinci, tunda akwai magana da malamai suke cewa idan kana cikin cin abinci ne baka ƙarasa ba aka kira sallah, to za ka yi me? Za ka ƙarasa wannan abin da yake a hannunka ko yake a gabanka. To idan ya zamanto an riga da an yi kiran sallah ne, kun ji da kunnanku, ba wai ba ku ji ba, to kun san me hukuncin ya faru, ya auku. Don haka sai a dakata. Ina kyauta zaton idan har an dakata a haka babu laifi. Amma bayan jin kiran sallah a kuma ci gaba da abin da ake yi, to lallai wannan kan an aikata laifi wanda ta iya yiwuwa al'amarinsa ya zamo babba. Don haka dai a yi ƙoƙari a kiyaye don Allah irin wannan alfarma ta irin waɗannan lokuta ɗin na musamman. Wani ako da ta yi tambaya akan abin da ya shafi azumi, kamar ko shekarun baya ba ta azumi, da in tana jina da Allah in mun kammala karatu ta zo, domin akwai abin da lallai akwai buƙatar ta bayyana shi kafin ne abin da yake a kanta. Wannan kuma tana magana akan sallar tarawihi da bin liman idan yana karatu. To abin da yake dai asali wanda zan iya halartowa yanzu shine bin karatu idan ana yin sallah a gurin wanda yake bin sallah ta jam'i ba abu ba ne ba da shari'a ta ba da dama ko ta yi umarni da a yi shi. Abin da yake a kanki shine ki saurara ki ji, wa idza quri alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Haka Allah madaukakin sarki ya ce, kamar yadda hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daban-daban suka nuna yadda manzo Allah ya shar'anta cewa wanda yake bin sallah wadda ake karatunta a bayyane to ya saurara da ya ji daga abin da liman yake karantawa. Don haka abin da ake so a gare ki shine mai ki saurara, ki tsai, ki riƙa ji daga liman, kar ki riƙa bin sa daga abin da kika haddace ko kuma ki ɗauki ƙur'ani ki riƙa karantawa. Duk wannan bai cikin abin da aka abin nan ɗinki. Illa iyaka dai idan ban manta ba, na taɓa cin karo da wata magana da ba zan ila halarto cikin malamai wanda ya yi ta ba yanzu kai tsaye, na cewa mutumin da yakan iya samu barazana a khushu'insa idan ya kasance sallah mai tsayi ce kuma ya yi shiru yana ta bi, ana ta sallah yana ta bi, to wata ina jin tana mantawa sallar take yi, za ta tafi tunanin me zan dora, me zan sauke, me ake a gida, ni da wancan mun yi kaza, saura takalmin sallar wani, ta tafi ta bar sallar, wataƙila sai an yi kabbara sannan za ta dawo. To waɗanda suke da irin wannan za su iya bibiyar karatun a cikin zuciyarsu ta yadda ta haddace za ta riƙa tafiya da liman, amma ba da bakinta za ta riƙa furta ba, da zuciyarta. Kin ga sai ya zamanto ta tattaro ko ta yi wa zuciyarta wani turke na ta tafi wani guri. Kazalika kuma dama abin da ake so sauraro da tsayi domin bibiyar ma'anar Alkur'ani din ana karantawa yana shigar ka, to wannan zai taimaka mata idan har Allah ya sa tana da sani gwargwadon hali akan abin da ya shafi ko Alkur'ani ya kunsa na ma'anoni. Wannan dai shine abin da na iya halartowa yanzu. In Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, idan akwai wani ƙarin bayani insha Allahu za mu ƙara. Wannan kuma take cewa a cikin karatu na yau an yi magana akan hukunci na ƙazafi wanda ya shafi wanda ya tuhuma ko ya yi wa wani ƙage na cewa ya aikata zina. To a cikin maganar ta ji an ce wanda ya tuhumi wanda wani da cewa ya aikata maɗigo ko luwaɗi shi ma duk yana ciki. To shin wai dama hukuncinsu ɗaya da zina?
A wannan babun hukuncinsu ɗaya, hukuncinsu ɗaya. Don haka ba sauƙi ba ne ba kawai ki ce wancan 'yar lesbian ce da ake faɗa yanzu ɗin nan. Kawai daga kin ga wata alama irin daga cikin wataƙila alamomin masu aikata wannan laifin, sai ki yanke hukunci ki ce wancan 'yar lesbian ce ko wani ai dan kaza ne cikin irin wannan laifuka ɗin. Duk tafiyar ɗaya ce. Wannan shine abin da malamai suka tafi akan shi. Tuhumar mutum ne ai akan abin da ya shafi mutuncinsa a wannan ɓangare ɗin. Da haka lallai lallai a yi ƙoƙari a kiyaye. Ina ƙara nanatawa saboda irin yanda yanzu zamanin nan ya zamanto, wallahi harka ta saurin ambata wannan abun a tsakanin musulmi ya zamanto mai sauƙi ne. Wani 'yar hujja ce wadda ba ta da ƙwari, wata shubha ce ma ba ta kai magana ta hujja ba, amma sai a tuhumi mutum akan wannan. Ba a yin wannan sai da dalili na ƙuru-ƙuru, na zahiri, na ra'ayal aini, na gani ba labari ba, na shaida.
رياض الجنة الخضراء.